Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
Daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa akalla mutane 39 ne suka mutu, inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsitsi da aka samu a ƙasar Indiya. Dubban mutane ne suka halarci zanga-zangar nuna kyamar kisan mata a birnin Buenos Aires, inda suke neman a yi adalci ga wasu mata biyu da aka azabtar har suka mutu. Gwamnatin Shugaba Bola Tinubu na ci gaba da zawarcin 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje da nufin jawo hankalinsu don kawo gudunmawa wajen gina ƙasar.
Su waɗannan injiniyoyi suna da gudunmawa, suna da muhimmiyar rawar da ya kamata su taka domin taimaka ma Najeriya domin ta cimma muradunta. Muradinmu shine wayanda suke so su dawo za su iya dawowa, ai ƙasar su ce.
To muna kuma tafe da filinmu na amsoshin takardunku. To da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. 'Yan ƙasar Moldova na can na kaɗa ƙuri'a a wani muhimmin zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda zai taimaka wajen tantance ko ƙasar na ci gaba da bin hanyar ta shiga ƙungiyar EU ko kuma ta matsa kusa da Rasha. Zaben dai na ci gaba da gudana ne a daidai lokacin da ake zargin sayan ƙuri'u da kuma watsa labaran ƙarya. Moscow ta musanta zargin hannu a labaran ƙaryar da ake ta watsawa da zimmar taimakawa ɗan takarar da take goyon baya. Jam'iyyun adawa masu samun goyon bayan Kremlin ma sun yi watsi da maganar ta katsalandan ɗin Rasha da ake zargin tana yi. Takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙabawa Iran sun sake fara aiki a karon farko cikin shekaru 10. Sun haɗa da haramta ayyukan da suka shafi shirinta na nukiliya da kuma makamai masu linzami. Manyan ƙasashen yammacin duniya na zargin Tehran na wato da gazawa wajen cika alkawuran da suka rataya a wuyanta, ko da yake ta musanta neman mallakar makamin.
The British, French and German foreign ministers said in a
Wakilin BBC ya ce cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, ministocin harkokin wajen Birtaniya da Faransa da Jamus sun ce za su ci gaba da bin sabbin hanyoyin diflomasiyya don tabbatar da ganin cewa Iran bata mallaki makamin ba. Tuna dai mutane a ƙasar suka fara ganin tasirin takunkuman ta yadda tuni aka fara samun hauhawar farashin kayayyaki da kuma yadda jama'a ke ta rugawa suna sayan kadarori, musamman magwal, don adanawa saboda gudun asara. Akalla mutane 39 ne suka mutu inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsitsi da aka samu a wajen wani taron siyasa a jihar Tamil Nadu da ke kudancin Indiya. Mutanen sun cika makil a wajen taron ne domin ganin fitaccen jarumin nan da ya koma siyasa, wato Vijay. 'Yan sanda sun ce dubban mutanen da suka taru sun zarce yadda aka zata. Daga baya Vijay ya ce ya yi baƙin cikin abin da ya faru. Prime Minister India Narendra Modi ya kira lamarin a matsayin na tayar da hankali. Babban ministan jihar Tamil Nadu ya ba da umarnin gudanar da bincike ƙarƙashin jagorancin wani tsohon alkali mai ritaya. Turmutsitsi irin wannan a tarukan siyasa da na addini dai ya zama tamkar ruwan dare a ƙasar ta Indiya. Dubban mutane ne suka halarci zanga-zangar nuna kyamar kisan mata a birnin Buenos Aires, inda suke neman a yi adalci ga wasu mata biyu da aka azabtar har suka mutu a wani al'amari da ya girgiza Argentina. An yi ta tafka muhawara akan kisan gillar da aka yi wa Lara Gutierrez, 'yar shekaru 15, da kuma Morena Velde de Castillo, 'yar shekara 20 a duniya. 'Yan sanda sun yi imanin cewa wata ƙungiyar masu safarar muggan ƙwayoyi ce ke da alhakin kisan, kuma an yaɗa shi a bidiyo domin ya zama izina ga wasu.
12 suspects have been arrested, but police say the gangs.
Wakilin BBC ya ce 'yan sanda sun kama mutane 12 da ake zargi, amma har yanzu ana ci gaba da neman mutumin da aka ce shine shugaban ƙungiyar makasan. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa tana ci gaba da inganta ayyukanta a tekun Baltic domin mayar da martani ga kutsen jirage marasa matuƙa da aka samu a Denmark, ciki har da girke garkuwar tsaron sararin samaniya. Ana sa ran sabbin matakan za su taimaka wajen inganta ayyukan ƙungiyar da aka kaddamar a farkon wannan shekarar, bayan da aka katse wayoyin lantarki na ƙarƙashin ruwa da kuma fasa bututun iskar gas a yankin na Baltic. Ƙasashe da dama na NATO sun zargi Moscow da keta sararin samaniyarsu da jirage marasa matuƙa. To amma jiya Asabar ministan harkokin wajen Rashar Ya gargaɗi NATO da Tarayyar Turai kan duk wani yunƙuri na yawa Rasha kutse. A jawabin da ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, Sergei Lavrov ya yi watsi da zargin da ake wa Moscow na shirin kai hari kan makwabtanta na yammacin Turai. Yana mai cewa don haka ita ma Rashar ba za ta lamunci hakan ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kuma yanzu sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, mutane akalla 39 ne suka mutu inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsitsi da aka samu a wajen wani taron siyasa a jihar Tamil Nadu da ke kudancin Indiya. Cikin waɗanda suka mutun har da mata da ƙananan yara. Ga fassarar, wato ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Mutanen da suka cika a wajen taron siyasa sun shafe sa'o'i akalla 6 suna jira domin ganin fitaccen jarumin Bollywood da ya koma siyasa, wato Vijay. Ko a lokacin da jarumin ya isa wajen, wasu daga cikin mutanen sun riga sun jigata, har ma da waɗanda suka suma. Lamarin ya kai ga turmutsitsi inda mutane ke neman tsira da rayuwarsu, yayin da aka tattaka wasu. Wani mutum ya tabbatar da mutuwar ƙaninsa guda, yayin da ɗaya ake ci gaba da neman sa. Ya kuma ce akwai wata 'yar uwarsa da ke kwance a asibiti ana ƙoƙarin ceto rayuwarta. Tuni dai gwamnati ta bayar da umarnin a binciki abin da ya faru.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a Najeriya na ci gaba da zauracin 'yan ƙasar mazauna ƙasashen waje da nufin jawo hankalinsu don kawo gudunmawa wajen gina ƙasa. Gwamnatin ta ce ta bijiro da manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa kamar gina tituna da gadoji a faɗin Najeriya da ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Yayin wata ziyara da ya kai birnin London a baya-bayan nan, ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya Barista Bello Muhammad Goronyo ya ce ya faɗa wa mahalarta wani taron injiniyoyi 'yan Najeriya cewa ƙasar na matuƙar buƙatar gudunmawarsu. Ga abin da ya shaidawa Muktari Adamu Bawa.
'Yan Najeriya da yawa sun zo an tattauna matsalar da ake da ita ta kuɗi isasshu da za a iya zuba ma infrastructure, wato abubuwan rayuwa, wanda idan ka duba shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito da ayyuka, ya kuma mai da hankali sosai ga abin da ya shafi titunan mota, layin dogo da dai sauran abubuwa waɗanda su ne suke zama tubali ko kuma harsashen gina kowace irin al'umma. To wayannan abubuwan duka ba za su samu ba sai an samu haɗin kai da taimakekeniya a wajen abin da ya shafi samun isassun kuɗi wadatattu waɗanda za a iya waɗannan ayyukan. Kuma su waɗannan injiniyoyi suna da gudunmawa, suna da muhimmiyar rawar da ya kamata su taka domin taimaka ma Najeriya domin ta cimma muradunta. Na yi amfani da wannan dama na yi bayanin irin ƙudurori da kuma ayyukan da shugaban ƙasa yake yi a Najeriya, musamman titin da ya tashi daga Sokoto ya je Lagos, daga Lagos Badagry ya isa Calabar, daga Calabar titin da ya shiga Ebonyi ya je har FCT, sannan da titin da ya tashi daga Akwanga ya shiga Bauchi ya shiga Gombe.
To kamar yaya martanin su ga wannan buƙata taka?
Mun samu martani mai kyau gare su domin wasu abubuwa ba su da labarinsu, ba su san su ba. Na tafi lokacin da na je, bayan ma na gabatar da jawabi na, sai na ga cewa akwai ma muhimmanci in gabatar da wani ɗan takaitaccen bidiyo wanda za su gani da kansu, su ga yadda muke aiki tuƙuru a Najeriya. Sun ga irin ayyukan da suke gudana kuma sun gamsu da irin salon mulki na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da irin ƙoƙarin da yake yi domin ya farfaɗo da tattalin arziki ya kuma inganta waɗannan tituna namu da kuma sauran abubuwa na more rayuwar al'umma.
Kiran naka akan su komo Najeriya ne ko kuwa su zo su zuba jari ne da kawo kamar dabaru haka na fasahohin ci gaba?
Muradinmu shine ai an buɗe ƙofa ne, wayanda suke so su dawo za su iya dawowa, ai ƙasar su ce. Wayanda suke so kuma su ba da gudunmawarsu ta kowane hauji suna iya ba da gudunmawarsu duk inda suke wajen tunani yadda za su yi su shigo da waɗanda za su iya saka jari da kuma ba da gudunmawa wajen inganta fasahohi, musamman fasaha ta zamani.
Ta ƙere-ƙere, ta gine-gine da sauransu.
Shin ka samu wani alkawari ne haka daga su waɗannan ƙwararru?
Ito kaga abu ne wanda aka fara yanzu, mun je ne a matsayin sun gayyace mu ne mu ba da ainihin bayani akan abin da ƙasa take ciki da abubuwan da ake yi akan ɓangaren ainihin infrastructure. Na san suna nan suna nazari a kansu, bayan suka ƙara nazarin su za su fito da bayanan da suka dace insha Allah.
Ministan ayyuka na Najeriya wato Barista Bello Muhammad Goronyo kenan. To har yanzu dai a Najeriya, dambarwar da ake samu tsakanin matatar man Dangote da ƙungiyar ma'aikatan kamfanonin mai da iskar gas ta ƙasar wato PENGASSAN ta ɗauki wani sabon salo bayan umarnin da ƙungiyar ta ba wa 'ya'yanta na rufe matatar da kuma dukkan kamfanonin da ke hudda da ita daga gobe Litinin. Lamarin dai ya sa matatar man ta Dangote ta fitar da wata sanarwa inda take kira ga gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro da su sa baki don kaucewa abin da ta kira ɗaukar doka a hannu. Dambarwar dai ta samo asali ne tun bayan da ƙungiyar ta yi zargin cewa matatar man Dangoten ta kori ma'aikata sama da 800 saboda shiga ƙungiyar. Comrade Injiniya Dauda Adamu Ali ɗan kwamitin gudanarwa na ƙungiyar ta PENGASSAN ne ya kuma shaida mana cewa babu gudu ba ja da baya.
Yanzu dai matakin da muka ɗauka, mun ɗauka akan duk members namu, branches namu na under PENGASSAN da mu yanke wanda suke bashi gas da crude oil supply gaba ɗaya members namu. Total shutdown da yi idan har bai yi reversing na ma'aikatan da aka kora ba. Headquarters nasu umma da rufe. Bayan an rufe headquarters nasu kuma duk inda ake supply musu product duka da mu kulle, kamar su ExxonMobil, Shell, NNPC, LLNG, su Total, duk wayanda suke harka da su suna tura musu ko crude oil ko gas, su ma duka da mu sa members namu su kukkulle wayancan layin. Ranar Litinin da mu fara shutting down na system.
Wato ranar Litinin za ku fara rufe duka waɗannan wurare?
Duka wayannan wuraren da mu fara rufewa. Sai har sun dawo kan tebul sun kira mu ko kuwa sun yi reversing wayannan 'yan Najeriya da aka kora daga aiki.
Amma idan kuka ɗauki mataki irin wannan na hana fitar da man fetur da dangoginsa ga 'yan Najeriya, ƙarshe wannan abu jama'ar Najeriya zai shafa, ba wai matatar man fetur ta Dangote ba, tunda su ne suke buƙatar kayan nan.
In aka ce NEC, Najeriya ne gaba ɗaya muke haɗuwa mu yi meeting, kuma dukan mu 'yan PENGASSAN na dukan mu 'yan Najeriya ne. So ba da mu yi abin da zai cuce 'yan Najeriya ba. Wannan abu muna yi ne don mu taimaka ma 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Ba za kawo 'yan India a sa su a sama da 'yan Najeriya wai a kasan nan ya zama su ne suke control namu, su ne za su kora mana 'yan uwanmu daga wajen aiki. Dole mu nuna bacin ranmu akan abubuwan da ya faru. Kuma mutanen Najeriya dole su ma su gane, su san cewa ana yi wannan abun don 'yan Najeriya ne. In abun ya yawa ya fi haka, muna da next line of action. Ka san wannan ma PENGASSAN ne kawai. TUC ya za su shiga, Labour za su shiga, da ya yi total
Wato akwai ma mataki da za ku ɗauka wanda kila ya fi haka kenan.
Sosai akwai.
Kukuna cewa an kori mutane 800 da wani abu. Amma ita kuma matatar man Dangote nan tana cewa sabon tsarin da ta kawo na raba man fetur ɗin nan zai sa a ɗauki dubban ma'aikata aiki fiye da waɗanda aka kora. Idan haka ne, menene na tada jijiyar wuya?
Duk wani tsarin da za su kawo, tunda akwai membobi mu a wajen, ya kamata su ba mu a rubuce. Sai mun zauna, ana kiran shi negotiation. Sai an zauna kan table an yi reaching agreement.
Wato an tattauna an cimma yarjejeniya.
Sai an tattauna an reaching agreement, an yi signing, an sa hannu. Gashi abin da suke su yi, gashi ma'aikatan mu ba za su zama affected ba, ba za su ci mutuncin mutanen mu ba. Dukkan wannan abun sai an sa kuma sai mun dudduba.
Yanzu wannan mataki da kuka ɗauka na hana fitar da mai daga matatan man Dangote, baka ganin kamar za a iya cewa kun ɗauki doka a hannunku?
Yanzu dai a yanayin da muka samu kanmu kenan. Kuma kafin mu ɗauka irin wannan matakin, su jami'an tsaron su ma duka da mu tura musu leta. Da mu tura SSS, da mu tura ma gwamnatin state da suke operating, kowa da san activities da mu yi a wajen.
Comrade Engineer Dauda Adamu Ali kenan, ɗan kwamitin gudanarwa na ƙungiyar PENGASSAN a Najeriya. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa akalla mutane 39 ne suka mutu inda sama da 50 suka jikkata sakamakon wani turmutsutsi da aka samu a Indiya.
To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Najib Bello Alkali Sakkwato, wadda ke cewa mafi akasarin ƙasashen duniya sun amince da kafa ƙasar Falasɗinu mai 'yanci. Shin ƙudurin na iya tabbatuwa ko babu amincewar Amurka? To Najib, idan kana kusa, abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya gabatar da tambayar ka ga Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
A dokar Majalisar Ɗinkin Duniya da ake da ita a yanzu dai kam ba zai yi ba gaskiya, kuma ba wai da sunan ita Amurka ba kawai. Saboda akwai wasu ƙasashe masu kujerar dindindin a kwamitin tsaro ko kwamitin sulhu na majalisar. Wannan ƙasashen guda biyar akwai Amurka a ciki, akwai China, akwai Rasha, akwai Burtaniya da Faransa. Sai ya zama dole su biyar ɗin sun amince gaba ɗaya, tare da kuma a taƙaice guda tara daga cikin membobin kwamitin waɗanda su ba na dindindin ba ne, domin kamar yadda muka sani akwai ƙasashen da ake zaɓa daga lokaci zuwa lokaci, su ma suna taka rawa a kwamitin. To amma wannan ba kasafai ake ganin su da muhimmanci sosai ba akan waɗancan guda biyar ɗin. To abin da yasa ake kallon Amurka ita kaɗai a cikin maganar shi ne saboda zuwa yanzu a cikin biyar ɗin ita ce kaɗai wacce bata amince da ƙasar Falasɗinu ba. Saboda haka ake ganin cewa tabbas in ma an kawo maganar zauren kwamitin sulhu ɗin ko kwamitin tsaro, tabbas za ta ƙi amincewa, wanda kuma haka zai hana ƙudurin wucewa.
Wani zai iya cewa menene sirrin ne Amurka kullum ba ta goyon bayan kafuwar ƙasar Falasɗinu, kullum a goyon bayan Isra'ila take?
Suna da ƙarfi a siyasar Amerika ta fuskar faɗa a ji. To wani abin ya yi tasiri a 'yan siyasar Amurka tsawon shekaru da gwamman shekaru, wanda ya kai ga duka gwamnatocin ƙasar kamar ba su da bambanci, sai ma dai a ce kawai suna rige-rige ne wajen wane ne zai fi kusanci da ƙasar Isra'ila. Domin a Amurka a siyasance ba ɗan siyasar da zai so a jingina masa wata kalma da suke cewa ƙin Yahudawa. To ita kalmar ƙin Yahudawa ɗin ita ake fassara ta a siyasance, 'yan siyasa suke amfani da ita, suke mai da ita kamar ƙin Isra'ila.
Idan aka ce Amurka ta bi sahun sauran ƙasashen biyar masu kujerar dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu, me hakan yake nufi?
Za ta zama cewa ƙasa ce wacce take tana da cikakken kujera da wakilci a Majalisar Ɗinkin Duniya. To idan haka ta faru kuma zai zama cewa damarta ta ƙoƙarin neman samar da ƙasar a zahiri a ƙasa zai zama alal aƙalli ya ɗan yi sauƙi akan wanda ake da shi yanzu. Saboda ƙasashe za su samu damar su yi mu'amala da ita a matsayin ƙasa kuma memba a Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan za ta iya shiga a kamar kace yarjeniyoyi tsakaninta da sauran ƙasashen duniya na taimakawa da haɗin gwiwa ta fuskoki daban-daban.
Wasu na ganin cewa yankin Falasɗinawa bai cika ƙa'idojin da ya kamata ya zama ƙasa mai cin gashin kai ba.
Suna kallon wannan ne ƙarƙashin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya a article na 3 zuwa na 6, wanda ya tantance wasu sharaɗai na cewa sai ƙasa ta cika su sannan ma za a karɓi buƙatar ta ta zama ƙasa. Na farko dai shine dole ya zama tana da wani shaci, ma'ana girma da aka san shi daga ɓangare zuwa ɓangare kaza, girmanta kaza ne, iyakarta kaza ce da ruwa ko da ƙasa da wani abu da sauransu na zahiri. Sannan dole ta zama tana da al'umma waɗanda suke a wajen dindindin, suna nan a zaune a wajen. Sannan dole ta zama tana da gwamnati da take tafi da al'amuran nan na al'umma. Sannan kuma dole ya zama cewa ita wannan ƙasar idan ta tabbata ƙasa, to za ta iya shiga tattaunawa ta kamar kace haɗin gwiwa ko wani alkawari na doka ko na tattalin arziki tsakaninsu da wasu sauran ƙasashen.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Bari kuma mu je ga tambayar da Muhammad Goma Ɗahiri daga Najeriya ya aiko mana, inda yake son ƙarin bayani akan bambanci tsakanin digirin digirgir na karatu da digirin karramawa. Kuma ya halatta a kira kowanne da suna dakta? Na miƙa tambayar ga Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero ta Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Digirin digirgir da ake faɗa, wato Doctor of Philosophy, digiri ne na uku wanda mutum yakan yi bayan ya yi digiri na farko ko makamancin digiri na farko. Sannan ya zo ya yi digiri na biyu, wato MA kenan ko MSc ko kuma makamancin wannan. Sannan idan ya gama yana sha'awa, Sai kuma ya zo digiri na uku, wato shi ake kira Doctor of Philosophy. Shi Doctor of Philosophy digiri ne wanda yake buƙatar ka a zauna a aji a koya maka. Sannan kuma yana buƙatar ka rubuta wani kundi wanda ke sakamakon bincike ne da ka yi. Wannan kundin ya ƙunshi cewa ka je wato wurare da yawa, ka yi tambaye-tambaye, ka yi gwaje-gwaje, ka rubuta littafi kundi guda, ka zo ka gabatar da shi bayan kusan shekara 4, 5 an yi maka jarrabawa a gaban jama'a, ka ci wannan jarrabawar, sannan za a ce to yanzu an baka wannan digiri na digirgir. Digiri na biyu wanda suke dokta ɗin shi ne ake kiransa honoris causa. Ana ba da shi ne a matsayin darajanta mutum wanda ake ganin ya yi abin a zo a gani a fanninsa, ko kasuwanci ne, ko ƙere-ƙere ne, ko fasaha ne, ko rubutu ne, ko ma dai menene, shi ake kira honoris causa.
Kamar waɗanne matakai, Prof, ake dogara da su wajen bayar da kowanne daga cikinsu wannan digirin digirgir?
Digirin na karatu wanda zaka je makaranta sai ka zauna a aji an koya maka, kayi abin da ake kira coursework. Malamai sun koya maka research methodology, an koya maka duk wani fanne-fanne na abubuwa.
Wato yadda za a yi bincike da abubuwan da ya danganci haka.
Sannan sai ka tafi ka je ka Yawwa, duk sai an koya maka wannan. Misali a jami'ar Bayero a inda nake, sai ka yi jarrabawa guda biyar kafin ka zo kan wannan digirin. Daki-daki, na farko sai ka ba da manufar bincike, wato proposal. Na biyu sai ka yi seminar, wato ka zo kai wa jama'a bayanin abin da ka fara yi. Na uku sai ka sake dawowa ka sake yin jama'a bayanin abin da ka samu. Na huɗu sai ka yi abin da ake cewa internal defense, wato ka riga ka tattaro duk bayanan, yanzu a shirye kake ka gabatar da kanka. Sannan na biyar sai a kirawo kuma wani daban daga wata jami'a, shi kuma ya zo ya zauna ya maka jarraba a gaban jama'a. Amma shi wancan honoris causa din, kwamiti ne zai zauna ya tantance ayyukan da ka yi. Misali a ce kai kana philanthropist ne, kana tallafawa marayu, kana gine-ginen abubuwa, to sai a duba a ga marayun nan ya kake ciyar da su. Kai sai ma an tambaya ina kake samo kuɗin. Idan akwai tantama akan yadda ka samu kuɗin, to jami'a tana da ikon da za ta ce mu ba mu yarda da wannan ba.
Shin za a iya kiran kowanne da suna Dakta haka a gari?
A'a, ba za ka iya ba. Ai wannan na dokta na honoris causa ɗin akasari a rubuce yake. Za ka rubuta sunanka, sai ka rubuta dokta, sai ma sai ka sa shi a bracket. Sai ka sa shi a cikin baka. Dan a san cewa fa ba wai na aji ba ne, ba na koyarwa ba ne, a'a digiri ne na girmamawa. Yanzu misali za ka iya cewa Zubairu Bello bracket DR dot close bracket, shikenan ta zauna. Amma ba za ka je cikin jama'a ka ce ni dokta ne ba.
Prof, akwai bambanci na tsari wurin rubuta wanda yake ta ɓangaren likitanci, akwai wanda yake na aji shi ma da tsari da salo na yadda zai rubuta nasa, da kuma ya bambanta da wanda shi kuma na karramawa ne aka bashi, ko duka iri ɗaya ne?
Kusan duka iri ɗaya ne, amma akwai bambanci. Idan ka ce Doctor of Philosophy, wato digirin digirgir wanda koya maka aka yi a aji ka koya, to sai ka sa DR dot kafin ka rubuta sunanka. Akasari a Ingila aka fi yin wannan, Doctor a Zubairu, Doctor Musa. A America shi kuma sai ka sa Zubairu comma PhD. To su a America sun fi yin haka. To kowa ya ga comma PhD ya san kai abin nan ne, likitan boko ne, koya maka akai. Amma medical doctor su MD suke rubutawa, doctor of medicine, ko kuma su rubuta kawai ma doctor wani. Na honoris causa shine sai ka ba da gabatar da sunanka ko wata daraja da kake shi taka, kamar a ce Alhaji, za ka rubuta Alhaji, sannan sai a cikin baka sai ka buɗe baka sai ka sa Doctor DR, sai ka rufe, sai kuma ka faɗi sunanka.
A gaida Farfesa Abdalla Uba Adamu. To tunda an taɓo batun Dakta, bari mu saurari Dr. Abdulkarim Abubakar Yusuf, likitan haƙora a asibitin sojoji da ke Asokoro a Abuja, babban birnin Najeriya, da ya amsa tambayar da Yahaya Azara ya aiko mana akan ƙarin bayani game da abin da ke haifar da ciwon haƙori da kuma illar da ke tattare da shi. Ga yadda tattaunawarsu ta kasance da abokin aiki na Usman Minjibir.
Abubuwan da suke janyo shi suna da dama, amma daga ciki waɗanda sukan fi yawan faruwa su ne misali idan haƙori ya yi kogo, yakan janyo wannan ciwo da kuma kumburin fuska da sauransu. Daga cikinsu kuma akwai ciwon da shi ba haƙori kaɗai ya ƙunsa ba, ya ƙunshi dasashi da kuma ƙashi wanda ke riƙe da haƙori. So wa'innan biyun mafi yawa gaskiya su ne abubuwan da suke janyowa. Babban dalili kuma rashin kula da tsaftan haƙora yadda ya kamata. Idan patient maras lafiya misali ya zo wurinmu, muka mishi wannan bayani, sukan ce a to ai su suna brush, wasu ma za su ce suna amfani da ruwan kuskuren baki. Shi brush ɗin karan kanshi akwai yiwuwar kana amfani ne da wanda bai kamata ka yi amfani da shi ba. Sai kuma makilin wanda patient ka amfani da shi.
Akwai yiwuwar wanda kake amfani da shi ba wanda ya kamata a ce kana amfani da shi ba ne. Har ta da yadda kake sa hannunka ka riƙi brush ɗin ka sa cikin bakinka, akwai yadda ya kamata a ce ana yi.
To misali, yawanci za ga idan haƙori na ciwo sai a cire shi, me ke janyo cire haƙori?
Kowane likitan haƙori dai babban abin da yake buƙata ya iya ceto haƙori. Akasari ciwon haƙori yakan zo tare da cuta, ma'ana kenan infection. So sai a duba a gani, barin cutar ba zai yiwu ba. So idan haƙorin kogo yake da shi, aka duba aka kuma kogon ba za a iya a mishi ciko ba, to dole ya zama wajibi a cire haƙorin saboda gudun yaɗuwar cutar da haƙorin yake tattare da ita.
Idan aka cire haƙorin haka, cire shi akwai illa ne?
Akwai illa sosai ma cire haƙori. Tun daga ranar da aka cire wa maras lafiya haƙori, akwai ƙa'idodi da ake bawa patient kamin ma ya fita daga cikin inda aka cire mishi haƙori. Ta yadda zai kula da asali wurin da aka cire haƙorin gudun cuta ta shiga ko kuma jini ya kasa tsayawa. So akwai abubuwa kuma da dama.